Amma mu a nan Kiristocin Arewa, musamman Maguzawan Arewa, ƙarƙashin jagorancin jaruman Hausa Kaltum Alin Baji Tami Shedaniya. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, tsokacinmu na yau bayan wannan karatu da muka yi, wanda muke fatan Allah Ta'ala ya bamu lada ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Tsokaci ne da ya shafi wani abu da yake tasowa a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan al'amarin ko shine abinda wasu daga cikin Kiristocin Arewa suke ƙoƙarin ƙulla mana na makirci, wanda muka sha yin tsokaci a kansa. To sun sami dama saboda bango ya tsage, gadangare ya samu wurin shiga. Suna fakewa da wannan kisan gilla da aka yi wa ɗaya daga cikin manyan sarakunanmu, Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad rahmatullahi alai, wanda suke ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci da yaƙi tsakanin Hausawa, Gobirawa da kuma wato Fulani. Saboda a cikin ƙabilar Fulani aka sami waɗannan ɓarayin daji mafi yawa, wanda suke ƙoƙarin fakewa da wannan wajen ɓata duk inda ƙabilar Fulani suke, imma da masu laifinsu da marasa laifinsu. Bayan ko kuwa alƙaluma sun nuna cewa a cikin kowace ƙabila akwai masu laifuffuka irin waɗannan, kuma sannan akwai waɗanda su ne suka fi ƙamari, wanda a cikin ƙabilar Fulani ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba, wanda su ne waɗannan 'yan ta'adda. Kuma wanda 'yan ta'addan nan ma ba su ƙyale 'yan uwansu ba, don akwai ɗan ta'addan da ta kan mahaifinsa ma ya fara, ni na san wannan. Akwai wanda shanun mahaifinsa ya fara korewa, akwai wanda shanun kawunansa ya fara korewa, ya je isayar isai bindiga. Kuma waɗanda suka fara koya ma Fulani sarrafa bindiga Inyamurai ne. Inyamurai. Kidnapping a Najeriya da ma West Africa, Inyamurai suka fara yin shi. Ku koma ku yi googling, ku nemi tarihin kidnapping a Najeriya. Wanda yake gogagge a harkan kidnapping na ƙarshe-ƙarshe shine Evans, wanda Evans ɗin na sha bayani a kansa. Ta dalilin shi ne ma sunan wannan Abba Kyari ɗin nan ya fito, ɗan sandan nan. Domin aikin shi da ya yi ya ƙara fito da shi da nuna bajintarsa shine kama Evans da ya yi. Bayan Evans nan ya addabi masu kuɗi a Lagos, ya addabi masu kuɗi a kudanci da yankunan Afirka, kai har a ƙasar America. Evans yana kidnapping, gogaggen ɓarawo ne. Sannan kafin shi, tarihin manyan ɓarayi a Najeriya ba zai taɓa mantawa ba da wasu gaggan ɓarayi da aka yi tun 1960s, waɗanda suke bibitar tarihi da wanda suka rayu a lokacin su sun san me nake nufi. Tun zamanin da aka yi rayuwa da manya-manyan 'yan fashi tun daga lokacin 1960s, 70s har 80s, ba a mantawa da manyan barayi irin su Shina Rambo. Kafin Shina Rambo an sami irin su Lawrence Anini. Lawrence Anini wani gogaggen barawo ne wanda ya addabi kowa a Najeriya, musamman kuma a kudanci. Su saboda ƙwarewarsu a sata, su bankuna suke zuwa, bankuna suke zuwa su je su fasa banki, su ɗebi kuɗi, su ɗebi wanda za su ɗiba, ragowar kuma su zo su barbaza shi akan titi, kawai talakawa su ɗiba. Lawrence Anini a ɗakin karo a kama shi, galibin su ta hannun mata ake kama su. Ku yi googling a intanet, ku nemi tarihin history na armed robbers a Nigeria da kidnappers a Nigeria, za a jiro maka su, za a ga Lawrence Anini. A 1980s aka kashe shi. Lawrence Anini da idona na gan shi, ni da idona. Bai da wani jiki, ɗan kyankyan yake sai bala'i. Harbe shi aka yi, irin harbin nan da ake na duro, a ɗaura mutum a duro a yi sentence nashi by firing squad. An yi su Shina Rambo, bayan Lawrence Anini aka yi Shina Rambo.
Yankin Benue an yi Terwase, akwai wani gogaggen kidnapper Terwase. In yi blocking ɗin hanya shikenan, ba mai wucewa. Ɗan ta'adda ne wane na nuna sarki, shan jinin mutane yake yi, gogaggen matsafi ne, gogaggen ɓarawo ne. Da an manta da wayannan. Daga yankin Benue zai taho Abuja ya zo yi operation, zai je Lagos ya yi operation, zai iya zuwa Kano ya yi operation kuma ya koma. Cikakken ɗan fashi ne. Ya ba a labarinsu yanzu ta dalilin wayannan? Lawrence Anini Inyamuri ne, shi ne Rambo ma haka, wasu na cewa bai rabe ne. To shi sai a aibanta Yarabawa gaba ɗaya, sai a ce dukkan su yan fashi ne, sai a ce a Inyamurai dukkan su yan fashi ne, tare da cewa Inyamurai da yawa daga cikinsu a wancan lokaci yan fashin suna da yawa. Ko mu a garin nan ai an samu wanda an sha kama su da bindigu ma, an sha kama su a security report cewa suna fita cikin dare su je su yi fashi a wani gari su samu kuɗi, amma duk da haka ba a yi musu kuɗin gora ba. Ga wasu nan har yanzu muna tare da su, ana zaman lafiya da su. Wasu sun zauna a garin nan, sun gida a garin nan, sun zauna da iyalansu da komai da masana'antarsu. Wasu sai da magunguna, wasu kayan abinci, wasu abubuwa, wasu hannu ma suna yi. Ba ma kallon su da kallon cewa su 'yan ta'adda ne, amma an sani kuma a danginsu akwai 'yan ta'adda. An sha kamo barayi 'yan fashi, a zo a zube su, a yi holansu a nan, gawawwakinsu nan a harbe su, a zube su nan gurin. A lokacin sai ka ga Inyamurai da yawa, sai ga ɗan Fulani ɗaya. To a yau sai gashi da yawa daga cikin yaran Fulani sun karɓi wannan mummunan talla ko wannan kasuwancin na harkar sata. Bayan an gama ɓata su, sannan Inyamuran sai suka silale, sai suka koma yankinsu. Wannan shine fa irin abin da ke faruwa a yankin kudu. Ka je ka gani yadda ake riƙe waya, yadda ake riƙe handset, haka za ka ga yara da mutane da matasa suke riƙe bindiga. Shago yadda ake sai da biskit, ina gaya maka, da madara da kayan ti, haka za ka ga shaguna ana sai da kayan fada, bindigu ga su nan. An san wuraren nan, an san jihohin nan. Ƙungiyoyi ne na matsafa iri-iri wanda suke aiki da zub da jinin mutane. Za ga yara wani bai da wayan hannu amma yana da bindiga. Amma duk da haka ba mu condemning ɗinsu ba. To amma mu a nan Kiristocin Arewa, musamman Maguzawan Arewa, ƙarƙashin jagorancin jaruman Hausa Kaltum Alin Bajitami Shedaniya, tana ta ƙoƙarin ainihin wato tunzura Hausawa. Amma Hausawan da ita take nufi ai Hausawan Kiristoci. To mu Hausawa Musulmi, mu Musulunci ya nuna mana ba a faɗa saboda kare ƙabilanci. Kuma idan wani ɗan wata ƙabila ya yi laifi, shine iwa kansa laifi, amma bai janyo kowa ba sai kansa. Domin mu a Musulunci muna da ƙa'ida ta wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wani rai baya ɗaukar laifin wani rai. Ku ne a Kiristanci aka ce muku, aka wanke tunaninku da cewa Yesu ya mutu dan zunubinku, da wanda ya mutu ina luwaɗi, da wanda ya mutu ina shirka, da wanda ya mutu ina shan jini, ba komai, inda ya yarda Yesu ya mutu domin zunubinsa, to shikenan ƙarshen zamani Yesu kawai zai zo ya ɗibe ku kamar awaki, sai ku shiga aljanna. Shikenan, free, ya ci banza. To wannan mu a Musulunci ba wannan, wannan kasassaɓa ce, wankin tunani ne wannan. Mu ba mu yarda da wannan ba. Da haka tunaninku daban, ke Kaltum Alin Baji Tami, tunaninmu daban. Da haka mu ba ma faɗa. Duk mutumin da ya kuskura a kashe shi a wajen kare ƙabila ko yanki, to ya yi mutuwar maguzanci, ya yi mutuwa mai tatun jahiliya. An tambayi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka kashe shi wajen kare yankinsa ko wajen kare ƙabilarsa, wa a cikin su biyun nan wane ne in mutu saboda Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ai wanda ya mutu wajen ƙoƙarin ɗaukar kalmar Allah ta sama, to wannan shine yayi domin Allah.
Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan shine wanda ya mutuwa ta shahada. To wannan ya kamata ku Kiristocin Arewa ku san wannan. Wannan shirin naku bai shiga ba, bai karɓu ba, ba za mu bu ba. Al'ummarmu kuma wayayya ce, da Ƙur'ani a hannunmu, da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunmu. Daman kuna kuma da mu, kuna jira a samu gaba, kuna cewa daman ai duk wannan abin da ke faruwa a nan, ai duk alhakin Dabora ne da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kashe ta. To ba wani alhaki, ba ma wani nadama akan mutuwarta. Wanda suka yi wannan abin kuma Allah zai ba su lada. Amma magana ta gaskiya shine ku sani masifa ta barayin daji tana shafan su, su karan kansu da 'yan uwansu da sarakunansu da shugabanninsu da kuma duk wani wanda yake tare da su a wannan yanki, har da kuma. Fastoci nawa aka kashe? Fastoci nawa da bishop bishop nawa aka yi garkuwa da su, aka biya kuɗin fansa? Limamai nawa aka yi musu haka? Kenan masifa ce ta shafan kowa. Da haka ba magana ba ce ta wani kabila ko ta zagin wasu kabilu sannan sai a yabi wasu. Ba wata kabila wanda Allah bai jarabce su ba, hatta kabilu na annabawa. Babu manyan mutane a tarihi irin Banu Isra'il ko? Su waye ma Banu Isra'ilin? Jikoki ne fa na Annabi Yaqub fa. Wa Isra'ilan shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Amma Allah ta'ala da ya tashi yin adalcin magana sai ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Yanzu ka duba, Allah ta'ala sai ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Kaga min, ina fata mun gane wannan min din, kuma suka ce min ce tab'idiyya na wani ɓangare. Allah ta'ala sai ce Allah ta'ala ya tsinewa kafirai daga cikin, bai ce duk bani Isra'ila ba, ina fata mun gane, daga wani ɓangare aka ɗan tsakuro daga cikin bani Isra'il. Kuma ko Yesu Kiristi ya ce ne shi an aike shi ne zuwa ga lost sheep of Israelite, wato batattun tumakin Isra'ila. Kenan ashe akwai wanda ba su batan ba, akwai batattun tumaki a cikinsu, akwai kuma wanda suke kan shiriya. To shi Annabi Isa ya ce shi an aike shi ne zuwa ga batattun tumakin Isra'ila. To mu a Musulunci akwai adalcin magana, saboda haka ba za mu yi condemning ɗin Isra'ila ba gaba ɗayansu ko bani Isra'il gaba ɗayansu ba, sai dai fanɗararru a ciki su ake wa magana. Saboda haka ya kamata ku Kiristocin Arewa ƙarƙashin jagorancin Kaltum Alin Bajitami, to ku sani cewa abin da kuke yi makirci ne, kuma an gano ku. Kuma wallahi yadda kike bibitan mu, mu ma muna bibitar ki. Da za ki rufe ɗaki ki taro da mutum biyu, to a cikin mutum biyun nan akwai wakilin mu a ciki. Ya kamata ki san wannan. Da za ki taro da mutum ɗaya, to nan ɗayan nan muna da wani kaso na wakilci a wajen wannan mutum ɗayan. Ya kamata ki san wannan. Ke ba kina taɓa ganganu ba cewa ai sarkin musulmi na taro yana kaza, kina da wakili a gurin? To mu ma muna da wakilci a inda kike. Duk abin da kike yi, saƙon ɗaya na yi muna ji kuma muna samu. Ki gyara zamanki, kin yi wawan zama. Saboda haka al'umma mu ko mu waye, kada mu yadda wata ƙidahu ma shaidaniya bayan an koro ta a Sudan ta zo Najeriya kuma ta haɗa mana wannan musifa. Saboda haka ba za mu yadda da wannan ba. Al'ummar mu waye, mu a Najeriya muna da wayewa, muna da fahimta. Allah ta'ala bai yi mu balidai ba, kwakwalenmu a waye suke, tarnaƙaƙau muke kallon ki. A sake wata dabaras, kuma muna nan muna ta addu'a Allah ta'ala ya kiyaye mu daga sharrinku. Saboda haka ya kamata ku san wannan, Kiristocin Arewa, idan musifa ta faru a Arewa har da ku a ciki, tare da ku za a sha wahala, tare da ku za a yi komai. Ba wani maganan ku zargi musulmi ko ku zargi kaza. Musulunci bai koyar da yin ta'addanci ba, kuma ta'addanci na musifa irin wannan yana shafan kowa, yana shafan su kansu waɗanda suka ƙirƙiro ta, domin ita fitina bacci take. Allah ta'ala ina la'antar duk mai taso ta, kuma in ta taso sai ta cinye kowa da kowa.
So aka gara ma ku dage kuma wajen ƙoƙarin kawo maslaha da yadda za a zama lafiya, da yadda za a ci gaba da rayuwa yadda ya kamata. In dai da gaske kuma addinin kuke so ku yi irin wanda Allah yake so, to lallai addini ba zai yiwu ba sai an zama lafiya. Wannan shine magana gaskiya. Allah ta'ala isa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sallallahu mubaraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.